Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatan ki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiya ta, za ta dawo ta yi kyau. Hajiya ta, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske, ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance, ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta kuci yan amanar Sidrehan Beauty, sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa kashi na 8. Sultan jin muryar Yazid ya saka ya miƙe tsaye cikin tashin hankali ya ce, "Yazid Shehu kan karofi, kai ne? Ka san neman da Ummi ke maka kuwa?" Tsaki ya ce, "Wannan ba shine a gabana ba. Akwai patient da zan turo wurinka. Please, duk abin da suke buƙata ka tabbata ka yi musu. Sannan ka nema musu gidan da za su dan zauna kafin ya samu sauƙi." Kai jinjina ya ce, "Wannan ba matsala ba ne," amma katsewa ya yi ba tare da ya saurari me zai ce ba. Murmushi yana mamakin a yanda 'yan kwanakin da ya zauna a nan bai nuna halayensa ba. Duk da wani sa'in idanuwansa na rikidewa su nemi canzawa. Sai dai ya ƙoƙari ya kuma daure bai yi ba. Hannu ɗaya ya saka aljihu yana auna kalaman Inna akan Kursum. Dole zai hukunta ta, sai dai zai jira baba ya warke dan ba zai yafe mata ba. Tunda Kursum ta fito ya ji ya kasa magana. Wannan abin da yake faruwa har yanzu ya kasa yadda. Kallon mamaki ta mai da ce, "Ya ke bi, menene?" Idanunsa na kanta, sai dai ya rasa ta ina zai fara magana. Inna ce ta kwalla mata kira, wanda hakan ya saka ta ba inda take, tana bugunta. Fuskar sa ya shafa yana tunanin abin yi, don gaba ɗaya kan shi ya kulle. In na ganin shi ta ya biyo Kursum, nan da nan ta haɗe rai. Ta sa Kursum ta shiga gun Alhaji Nuhu da ke neman ta. Tana shiga ta mai da kallon ta kan shi, ta ce, "Ko kunya ba ka ji, ka wani taho salalo salalo. Ka san Allah Kabir, ka fita ido na na rufe." Abu ne ya zo mai rai ya ce, in dai har yanzu zai kula da ita yana ganin shi ne mafita. Dan shi ya sani inna ba za ta taɓa barinsa ya aure ta ba. Sannan kuma da Malam Badar ya aure ta yana ganin gwara Yazid ɗin. In har zai iya tunanin barin danginsa saboda ita, to tabbas zai kula da ita ɗin. Inna ce ta kada mai tunani da cewa, na fi wanda kake gani dama can yana santa. Ko ka ɗauka haka kawai na bata ta koma makaranta? Shi ya alƙawarin zama da Umma akan na batta. Dan haka umma kana burin ya saki ta ka aura ne, ka cire shirman nan a ranka. Kai jinjina alamar to dan ya gama tsira zuciyar shi. A ɗaki ko Alhaji Nuhu ɗan Batta ne ya kalli Kursum tare da yi mata murmushi. Ya ce, "Ki haƙuri Kursum, ba mu kyauta miki ba. Babu yanda za a ce aurenki ne, amma ba wanda ya damu da ra'ayinki da abin da yake so." Kanta na ƙasa sai dai idanunta ta ji sun cicciko. Alamu ya mata da ta matso. Matsawa ta yi cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri, na sani ba mu yi miki adalci ba.
Kai ta girgiza da sauri alama a'a kafin ta ce, "Duk abin da kai a kaina daidai ne, ni na sani ba za ka taɓa cutar da mu ba." Kai jinjina cikin jin daɗin kalamanta kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ni na sani ciwon nan ba na tashi ba ne, a hakan ma godiya nake wa Allah da ya bani ikon auren da ke. Na sani Nafi'u zai kula da ke insha Allah." Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Kulsum, maganar da nake son sanar da ke." Shiru da alama magana tana da nauyi a bakinsa. Murmushi ta tare mai da ƙwallon da take ƙoƙarin sauka akan kuncinta, tana cewa, "Kai ba yayan Umma ba ne ko?" Kallon ta ya cike da tunani da mamakin da ya bayyana akan fuskarsa. Tari ne ya dan kama shi, wanda hakan ya saka ta saurin sa mai oxygen din. Ta sauke ajiyar zuciya, ganin yana samun nutsuwa kafin ta ce, "Na daɗe da sani baba. Na kuma san Umma na da tsohon ciki na kasance ta, don haka kar ka damu. Lafiyar ka ita kaɗai muke buƙata yanzu." Dikin da ya so ya daure sai da hawaye suka gangaro mai. Ta yaya yarinya da ita za ta iya ɗaukan wannan abu mai girma haka ba tare ta nuna ba? Miƙewa da ta fito, jikinta duk a sanyaye. Kabir ta gani a tsaye da alama da abin da suka ce ya ji, don yanayinsa ya nuna hakan. Murmushi ta saka mai ta wuce ciki. Ummi ce ta kalli direba ɗin da ke tuƙi, gani take kamar baya sauri. Salim da ke zaune a ɗaya ɓangaren a gaban mota ne ya ce, "Amma Ummi, kina tunanin Yazid ba zai tona asirin ɓataye ba idan ya dawo?" Waje ta kalla ta ce, "Ta ina zai tona bayan ko rantsuwa ba zan yi ba? Bayan ko rantsuwa ba zan yi ba tun da ya daɗe a ƙauyen nan akwai abin da ya shirya. Don ko ya ce ya samu ciwon da ya kasa tashi. Wato ya kakkare, ina da tabbacin ba wai yanzu nan ya warke ba. Kuma ka manta sanda aka kidnapping ɗin nashi, abokinsa me ya ce sun yi?" Kai Salim ya jinjina alamun gamsuwa, tare da ɗan waiwayowa, gaba ɗaya tausayin Ummi yake, don duk ta rame a 'yan kwanakin nan. DPO Abdul suka gani a tsaye a jikin motarsa a daidai kwana ƙauyen. Gudun magana ya saka bai sa uniform na aiki ba. Yana ganin sai ya ɗaga musu hannu alamun yana gun. Gangarawa suke tare da yin parking. Ummi cikin sauri ta buɗe ƙofar ta ce, "Abdul, ina Yazid ɗin?" Ajiyar zuciya ya ce, "Ku jira ni a nan, yanzu zan shiga na ɗauko shi." Fuska ta tamke sosai ta ce, "Kana nufin na tsaya a nan har sai ka dawo? Ba zai yiwu ba, ƙafa ta ƙafarka. In gidan da ya zauna su ne suka kidnapping ɗin shi ba." Iska ya ɗan farza yana kallon hanyar ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi. Ya ce kan na kuskura na shigo da kowa. Ni kaɗai zan zo na ɗauke shi. Kin san halin shi." Shiru tai, sai dai maimakon ta yi magana, komawa ta zauna tare da mai da ƙofa ta rufe, ba tare ta ce komai ba. Salim ne ya kalle shi ya ce, "Ni ma kenan kan naje?" A hankali ya ɗaga kai alamar e. Yana shiga mota yana cewa, "In ya san haka ne menene na sanar da mu? Ai sai Abdul ɗin ya ɗauko shi ya kawo shi." DPO Abdul ganin sun zauna ya sa ya ja motar shi ya gangara ƙauyen Fagwalawa lokacin magariba na shirin yi. Hasina ta dawo kenan da kai saƙon ɓacin ran inna gun ya gana ta gan shi. Dan ya sanar da ita yana son magana ne da Alhaji Nuhu Dan Batta. Jikinta a sanye ta sanar da shi bashi da lafiya, don ko ƙofar ɗaki baya iya fita. Nan ta ce ya shigo, tunda da ya san shi. Dan babanta mai mutane ne, bare wannan da ya shiga ta mutunci. Inna san da ya zo bata gidan, dan ta shiga gidan mai unguwa ta amso kuɗin sadaki. Kai tsaye ɗakin ta nuna mai, lokacin yana kishin girki, bacci yake sanyi. Amma tunani ya hana shi. Jin sallama ya saka ya amsa yana kallon Hasina, wacce ta nuna mai gefe. Ido ya zaro ya ce, "DPO kai ne?" Shiga yana murmushi tare da miƙa mai hannu. Nan suka gaisa cike da jin daɗin ganin shi, ya ce, "Shiru shiru babu kai babu labarinka." Dariya ya ce, "Aiki ne ya taso min, amma garin ya haka ta faru da kai?" Baba ya ba shi labari yana cewa, "Rabon Nafi'u zai taimake ni ne Allah ya kawo shi." Murmushi ya ce, "Zuwa nema na ɗauke shi don Allah ya yi mun ga kakanninsa, kuma kakar ba ta da lafiya tana buƙatar shi kusa da ita." Cike da jin daɗi mara misaltuwa ya ce, "Kai, alhamdulillah. Hasina, wala yayanki Nafi'u kira." Da gudu ta ruga tana kiran shi, ba daɗewa sai gashi nan. Baba ya sanar da shi. Kallon baban ya ce, "Baba, in har zan tafi sai dai na wuce da matata." Kallon DPO ya ce, "Da za ka ɗaura min aure, kana ganin za ta amince?" Kai jinjina ya ce, "A yanda na ganta ba abin da zai hana ta amincewa, don ta fi ka jin jiki. Ba su je dare, in ya so in zama ya gansu, sai su zo su yi ma sallama." Cikin gamsuwa ya ce, "Hakan ya yi, amma akwai matsala. Don mahaifiyarta ba za ta yadda a ɗauke ta ba." Yazid cikin sauri ya ce, "Ni ma ba zan bar ta ba baba." Wannan kalmar ta sa hankalin Alhaji Nuhu sake kwanciya. Ya ƙara kallon Hasina ya ce, "Yi maza ki kira Samira." Da gudu ta ruga, shi kuma ya kalli DPO ya ce, "Ba za a iya jira zuwa gobe ba? Ko sallama ba ta yi da kowa ba. Kamar yadda na faɗa ma, za ta iya rasuwa yau. Don haka ina ganin a bar su je, daga baya sai su dawo su yi sallamar." Jin haka ya sa baba ya ce, "Nafi'u, ku yi haƙuri ku je kaji? Yanzu ka je ka sa Kulsum ta shirya."
Miƙewa ya fito ya nufi ɗakinta. Tana zaune tana karatun Alƙur'ani. Sallama yayi, hakan ya sa ta sallame sannan ta amsa tare da miƙewa ta fito. Yau sai yake ganin ta sake yi mai kyau. Murmushi ne ya ƙwace mai ya ce, "Kakata ce take son gani na. Ki zo mu je ke da Umma ku ganta." Kanta ta sunkuyar ta ce, "Hakan ya kamata?" Kai jinjina ya ce, "Ba zan iya tafiya ba sai da ke, don kuwa ke matata ce." Kamar za ta musa sai ta ga ya girgiza kai alamun a'a. Kaya fa? Za mu kwana ne? Shiru ya ɗanyi sai kuma ya ce, "Ba sai kin kwaso komai ba, ki taho haka kawai." Kai ta ɗaga ta koma don ta shirya. Hijab ɗin Umma ta ɗauko da takalmi suna fitowa inna na dawowa. Jin wannan labarin ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba. Nan ta rako su har mota suka shiga tana addu'a. A ranta tana Allah ya sa sun tafi kenan har abada. Labarin yanzu zai canza salo. Ga dai Yazid Shehu kan Karofi ga kuma Kulsum Shu'aib Ɗanbatta. Anya ta san wanda take aure kuwa? Wace irin rayuwa za ta yi a garin da bata sani ba? Gidan da bata sani ba. Amma kes na gaba dan ba ku ji komai ba. Tunda suka ɗau hanya, Umma ke ta murna tana kakale kakale da tafa hannuwa. Dan rabon da ta shiga mota ta daɗe. Daga ɗan nesa kaɗan DPO ya hango motar su Ummi, kallon Yazid Shehu kan Karofi da ke zaune gefen mota ya ce ga motar su. Dan kallon inda motar take ya ce, "Biyu ne suka yi?" DPO ya ɗan saci kallonsa cikin rawar murya ce, "Wal," da sauri zai ɗaga masa hannu ya ce, "Kar ka damu, ka wuce kawai sa biyo mu." Bai san sanda ya sake ɗan kallon shi ba, ya zire mai da kanshi jikin kujera. Fargabarsa ɗaya, in Kulsum ta ga su Momi da babban mota fa. In ta ce ya aka yi ba su shigo ba suka tsaya a nan fa. Sannan ba shi da tabbas ma akan Kabir bai faɗa mata iyayensa sun rasu ba. Don haka babu abin da zai tsayar da shi a nan. Kuma menene in ya kai ta gidansa a yi. Salim cikin tsananin takaici ya bi motar DPO da kallo ya ce, "Ummi, ba su da niyyar tsayawa fa." Kallon motar ta tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "In dai yana nan lafiya ba komai, ku bi shi." Dalilin hakan ma ya yi ƙoƙari da ya sanar da ni. Har muka taho. Dan da zai iya tahowa da kansa ba tare da mun sani ba. Haka tun da ya ce a sanar da ni alamu ne na ya san me yake yi. Dogon tsaki Salim ya ja, ya ce wallahi ku kuke ƙara ɓata yaran nan. Shi saka baya ganin uban kowa da gashi. In haku bai daraja kowa zai daraja. Gyaran murya ta tare da mai alama da ya yi shiru. Ƙofar da ya buɗe yake shan iska ya ja da ƙarfi don Hasira ta ce kai Salim. Bai amsa mata ba saboda bakin cikin yadda suke zai tamkai shi ne a saman su. Nan direba ya ja suka tafi. Tunda suka fara bin motar su Yazid babu wanda ke wani magana. Don Ummi ta kula ran Salim a ɓace yake. Shi ya saka ta ɗau waya ta sanar da Yasmin akan ta sa a gyara mai ɓangaren shi kafin su iso. Kabir ko ya fito siyo babu paracetamol don kansa ke ciwo. Ya dawo da su inna a tsakar gida. Kana kallon ta kasan cikin farin ciki take don yana shigowa da ce, "Kabir, Allah bai za ku yi sallama ba. Yanzu Kulsum aka ɗauke ta an ga dangin Nafi'u. Kaga Allah ya taimake mu an yi auren nan. Da yanzu ina nan shi kaɗai zai tafi ya bar da su. Yanzu kam sai dai fatan Allah ya sa in ya tafi da su ɗin kar su dawo. Don ba na fatan sake zama da su." Maganin da ke hannunsa ne suka sulale ƙasa don gaba ɗaya bai tunanin jin wannan kalaman a gun inna ba. Cikin rawar murya ya ce, "Wane ne ya ɗauke shi? Sannan inna dan baki san yarinya, kawai daga aure baki san halayensa ba sai ki ɗauki yarinya ki bashi? In ɗan bashi ne fa. Ai sai ku jira na zo na bi shi mu je tare na ga wurin da zai ajiye su." Cikin fushi ta ce, "Yo in fashin ma yake yi ya dame ni ne? Haka ban san iskanci dan Allah. To ubanka ne ya ce ya wuce da su." Da sauri ya kalli ƙofar ɗakin baba sannan ya juya waje da gudu. Baki ta taɓe ta ce, "Wannan kuma matsalar ka ce. Don ko a mota ka fita ba za ka cin musu ba." Kabir kam gudu kawai yake yi kamar zai tashi sama har ya isa bayan gari yana haki. Sai dai san babu alamun Kulsum ko Yazid. Jiya numfashinsa na season saboda gudun da ya. Can kuma sai gumi ta ko'ina. Tsayawa ya riƙe da jikinsa yana mai da numfashi. Bakin cikinsa kawai shine ko nan basa Kulsum bata sani ba. Yanzu in abu ya tashi tana son ta guduwa za ta nema. Ido ya rintse don ko ya san Yazid Shehu kan Karofi ba mutumin kirki ba ne. Sai dai in har an san shi a gari, ai ba zai wahala sanin gidan shi ba kenan ko? Da wannan tunanin ya juya yana tafi kamar mara laka a jiki. Dan suna tafiya tana kallon gari har bacci ya ɗauke Kulsum. Don kwanan nan ba ta samun bacci sosai saboda abubuwan da ke faruwa. A hankali ya juyo ya ɗan zuba mata ido tare da sakin murmushi. Shi ya sani Kulsum tashi ce, bai taɓa tabbatar da hakan ba sai ran da ya ganta. DPO ne ya katse shi da cewa, "Yazid, kana ganin Magajiya za ta aminta da maganar aurenka?" Idan sa har lokacin na kan Kulsum ya ce, "Sai ta zaɓa, zama na a gida ko barin gida." Dan waiguwa DPO ya yi, ya san halin Yazid, in ne faɗa haka zai aikata. Mai da kallon shi titi ya ce, "Kana ganin yaran da suka kidnapping ɗina kuɗi kawai suke so?" Kai jinjina alamin eh kafin ya ci gaba da cewa, "Da halaka ka suka so da ko ne sun caka maka kafin su baka."
Saman goshinsa ya shafa bai amsa ba. Umma sai ƙara take a bayan mota tana irga motocin da ke wucewa, sai ta saki tafin jin daɗi. Haka ta yi har suka shiga cikin garin Kano. Bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar wani tangame mai gida a nan cikin Nasarawa GRA. Gidan ko daga waje ka zo wucewa sai ka tsaya ka kalle shi, bare ka shiga ciki. Security ne a bakin ƙofa, yana ganin motar DPO ya taso. Sai da ya leƙa ciki ya hango shi, gani Yazid a gefe ya juya da sauri ya buɗe ƙofar. Suka shiga suka yi fakin daga gefen manya-manyan motocin da ke harabar gida. Har zai kulle gate sai ga motar su Ummi ta shigo. Da sauri ya sake buɗewa tare da tsayawa, sai da suka shiga sannan ya rufe. Yazid Shehu kan karofi ne ya ƙaraso inda motar su Ummi suke, ya buɗe mata bayan ƙofar. Idanunta ne suka cicciko da ƙwalla ta ce, "Yazid." Murmushi ya mata, ya ɗan ɗaura hannu ɗaya a saman jikin motar yana cewa, "Ummi na, I'm really sorry. Zan sanar da ke abin da yake faruwa." Hannu ta saka ta share hawayenta ta ce, "Ba komai, ni farko na ɗauka tafiya kai. Ganin baka kira ba ne duk kwanakin nan ya saka tsoro ya kama ni. Ga wayarka ko an kira a kashe take." Kai jinjina mata ya ce, "Mu je ciki, bayan na yi sallah zan zo na sanar da ki." Cike da gamsuwa ta jinjina kai ta ce, "Alhamdulillah da Allah ya dawo mana da kai lafiya. Dan shi kaɗai muke buƙata." Kai ya ɗaga dan ya san da gaske ta shiga wani hali. Gashi har rama ta yi. Kallon Salim yayi wanda ya miƙa mai hannu alamun sa gaisa. Kamar zai miƙa mai shi ma. Sai kuma ya fasa ya juya cikin motar, DPO ya buɗe ƙofa. Umma ce ta fito tana zare ido, sai kuma ta hau tsalle tana cewa, "Shikenan mun shigo aljanna." Ummi ya kalla wacce ta saki baki tana kallon matar da a shekaru akalla ta kusa 40, amma tana ta tsalle kamar 'yar shekara 5. Kana kallon ta zaka san ba ta da lafiya. Daga inda yake ce, "Ummi, wannan Umma ce mahaifiyar matata." Idanu ta zaro cikin tsananin mamaki mara misaltuwa. Ji ta gabanta ya ba da wani irin ras. Salim ma idanuwansa ne suka fito ya ce, "Matarka kuma?" Kai ya daga alamin eh, sannan ya cusa kanshi cikin motar. Hannu ya saka ya ɗauko Kulsum da ke sharar bacci kamar wata matacciya. Ummi kam jiri ne ta ji ya kama ta. Kanta ta riƙe tare da yin baya za ta faɗi. Da sauri Salim ya riƙe ta. Yazid ya kalli Umma ya ce, "To mu shiga cikin ki." Ba musu ta bi shi tana tsalle tana cewa, "Ashe har mun mutu. Ye, aljanna daɗi wallahi." Bai tanka mata ba sai wucewa ɓangaren shi da yi. Masu aikin gidan kuma tunda ya shigo da yarinya, kowa ya saki baki. Bai bi ta kansu ba har ya isa part ɗin shi. Yasmin na ciki ta sa turaren wuta tana ƙoƙarin fitowa ta gan shi. Tsalle tai tana neman rungume shi, idanunta suka sauka akan yarinyar da ke jikinsa. Yanayin ta ne ya canja sosai ta ce, "Yaya, hu." Bai tanka ta ba sai zaki ta da ya shiga ciki. Kwantar da ita ya akan kujera, a hankali idanuwan ta suka buɗe. Da sauri ta zame daga jikin shi, hakan ya saka ta faɗa kan kujera gaba ɗaya. Gabaki ɗaya a tsorace take kallon shi, hannu ya kai saitin fuskarta ta yi saurin matsawa, hakan ya sa ya ɗan mai da hannun ya ce, "Sumsum kin tashi?" Gefen shi ta kalla a hankali ta fara bin falon da kallo. Wani tangami man falo ne wanda akalla zai kai kusan gidan Alhaji Nuhu girma. An malale shi da kujeru na alfarma. Daga can gefe kuma dining area ne, simple aka yi kwalliyar. Sai dai kallo ɗaya za ka yi mai kasan an kashe kuɗi. Idanuwanta ne suka farfito, bakinta har rawa yake yi ta ce, "Ya Nafi'u, ina ka kawo ni?" Wai inda Yasmin ke tsaye, ta tsaya kamar wata gunki. Ya mata alama da ta fita, sannan ya ce, "Ki wuce da Umma part ɗin Ummi ta yi wanka, ina zuwa." Kamar za ta musa mai, sai dai ganin kallon da ya mata ya saka ta juya tare da kallon matar da ya kira da Umma. Tana tafi tana mamakin iskanci irin na Yaya Yazid har ya kai haka. Shi kuwa kallon Kulsum yayi ya ce, "Kin tashi? Mu je ki samu ki wanka. Na ga a girma baki fi Yasmin ba, sai na amso miki kayan da ke saka." Inda take bin cikin idanuwan shi da kallo ne ya saka ya ce mata, "Menene?" Gefe ta da sauri ta ce, "Kana son ce min nan gidanku ne? Ina kakar taka da kace ba ta da lafiya? Sannan a iya sani na an ce baka da kowa sai ita. Wannan budurwar wace ce? Sannan mutanen da ke jikin can su wane ne?" Ta yi magana cike da tsoro tana kallon family picture ɗin da ke manne a falon. Murmushi ya kawai, ganin ba ta da niyyar yin abin da ya saka ta kawai ya saka hannu ya ɗaga ta. Ya cizge hijabin jikin nata yar a nan falon. Wayyo Allah, Kulsum banda birgima babu abin da take yi. Tana son kwacewa amma ina. Hannunsa ɗaya ya fi nata duka biyu. Bai sauke ta ba duk shure-shuren da take yi sai cikin ɗakin shi ya shiga da ita. Wanda bata sake jin tsoron Yazid ba, sai da ta ga wani tafkeken ɗaki da ko a mafarki bata taɓa tunanin akwai babban ɗaki mai girma haka ba. Inna lillahi, shikenan. Yanda ake labarin sai da mutum ita ma shi za a mata, don wannan tabbas ɗan shan jini ne. Wasu ƙwalla ne ta ji sun fito mata, nan fa ta fara roƙon shi akan ya taimaka ya mai da ita gida. Cikin toilet ya shiga da ita, ya mai da toilet ɗin ya rufe da ƙarfi. Ganin haka ya sa gabanta ya fara dukan uku uku. Shikenan yau ita da duniya kuma sun yi sallama. Gashi bata cimma burinta ko ɗaya ba.
Hannayenta ta haɗe da sauri ta fara roƙonsa, bakinta yana rawa. "Ya Nafi'u, dan Allah ka yafe min, na yi kuskuren auren ka wallahi. Ni wallahi Allah ban sani ba, dan Allah kar ka yanka ni. In kuma za ka yanka ni, ka mai da Umma, dan Allah kar ka haɗa min da ita." Kuka ne ya ƙwace mata, gani ya zo dab da ita ya sa ta fara kiran. "Wayyo Allah na, na shiga uku, ya Kabir, ya Kabir." Dan da wani mugun kishi ya tarni iya Yazid. Matsuwa ya cikin sauri, ya riƙe hannayenta ya matse su da ƙarfi tare da tura ta jikin tiles ɗin da ke bangon toilet ɗin. Yana jin wani abu na sake taso mai. Ita kama Kulsum tsoro ya gama firgita ta, jikinta banda karkarwa ba abin da yake yi. Wannan ba yana fi'un da ta sani ba ne. Bakin sai je kaiwa nata, wanda hakan ya sa ta saurin juyar da kanta gefe. Har lokacin kowane gaba na jikinta rawa take yi saboda tsananin tsoro. Ganin yadda ta juya mai kai ya saka ya sauke ajiyar zuciya. Nan da nan ya fara tunanin me ke damun shi bayan ya ɗauka ya koyi haƙuri a kanta. Shower ɗin da ke jiki ya kai hannu ya zaro handle ɗin. Ruwan ɗumi ya kunna, ta rintsa ido. Saboda san a toilet take ba, saboda addu'a neman kariya ce kawai abin da take yi. Ruwa kawai ta ji an sakar mata a jiki. Wani irin numfashi ta ja ta sulale a ƙasa, jikinta na wani irin rawa. Sai da ya ga ta jiƙe tas sannan ya ce, "Sorry Sumsum, wallahi ban san zaki tsorata ba. Ki yi haƙuri, ban san me ke damuna ba." Idanuwanta ta buɗe wanda suka yi ja, hawaye na cikin su fal, bakinta na rawa ta ce, "Ya Nafi'u, na roƙe ka da Allah ka maida ni gidan da ka ɗauko mu." Kuka ne ya ƙwace mata, juyawa ya har ya kai bakin ƙofa ya ce, "Zan amso miki kayan sawa. Sannan magana gida, ki sani har abada ke da gidan nan, saboda ke matata ce yanzu. Don haka nan ne gidanku na har abada." Ina kaiwa nan ya fita ya batta a ciki. Ita ma fitowa ta zo za ta yi, don ita toilet ɗin ma tsoro yake bata. Ta kasa tabbatar da cewa ban ɗaki ne. Ganin shatin half vest ɗin da ke jikinta duk ya fito, ya saka ta shiga dube-dube, har ta hango tawul ɗin da ke toilet ɗin. Ta ɗauka ta fito, har lokacin kuka take wiwi. Da ta tsaya a ɗakin, idanuwanta ta zaro tana jin faɗuwar gabanta na ƙaruwa. Kai ka ce za a ciro zuciyar ta waje. Me take gani haka? Hoton da ne kafa asibitin da ke kallon gadonsa, tana sanye da niƙaf a fuskarta. Ba sai ta tambaya ba, hoton da suka yi ne ran da ta yi musabaka. Baya ta yi saboda inda jikinta yake ci gaba da rawa. Bata san sanda ta faɗi ƙasa ba saboda tsananin tsoro. Hannayenta sam sun kasa aiki saboda tsananin tsoron da ya bayyana a fuskarta. San kwakwalwarta ta kasa auna mata abin da yake faruwa. Gefen gadon ta kalla, ganin wani hoton nata tsaye tana murmushi. Yanzu kan hoton ta ɗaga niƙab ɗin, fuskarta ta bayyana. Sai dai duk a ranar ne. Jikinta gaba ɗaya rawa yake yi, yadda ka san an kwara mata kankara a cikin jikinta a lokacin sanyi. Labulen ɗakin aka yayi. Ganin da aka yi saka ya taho da sauri, sai dai yadda ta fara jin jiki tana guje mai ne ya sa ya tsaya cak. Sam ya manta da hoton a ɗakin. Sai da ya ga tana bin hoton da kallo, tsoronsa bayyana ƙiri-ƙiri a idanunta. Kayan ya ajiye akan gado ya ce, "Ki sa kaya ki sallah, mu je mu gaida magajiya, ita ce mahaifiyar dadinmu." Ko motsi ta kasa sai rawar jiki da take yi. Yi murmushi yana kallon hoton ya ce, "Shi yasa na san ke rabona ce kuma halal ɗina ce. Babu wanda ya isa ya aure ki kaf duniya, don akan ki zan iya miƙa mutum lahira. Ki ɗin jinin jikina ce daga ranar da na ɗora idona a kanki. Abin mamaki sai ga ki a gidan da na je don zargin su suka yi kidnapping ɗina. Bari ki ji, saboda ke na zauna dan ban taɓa tunanin zan ganki ba. Shi ya saka ke kaɗai nake kulawa, kuma ke ce kika sa na zauna tsawon lokacin nan da na yi tare da ku. Wallahi akan ki mai sunsu zan iya rabuwa da kowa da komai. Ki shirya yin rayuwa da ni, don bana jin duk duniya akwai wanda ya isa ya raba mu bayan Allah." Ganin hawaye ya fara zuba akan kuncinta ya sa gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Me saka yake mata haka? Me saka ba zai bi da ita a hankali ba? Miƙewa ya yi ɗan fara safa da Marwa a cikin ɗakin yana ya rufe hannu. Haushin kanshi duk ya ishe shi. Gaban da ya zo ya tsugunna cikin wata sassanya murya ya ce, "Mai son, ki yi haƙuri, ban san me ya shiga kaina ba. Ni ne dai yana fi ki, ban canja ba, wallahi ban canza ba." Idanuwan da ta buɗe a hankali wanda gaba ɗaya shaka shi ta gama ratsa ko ina na jikinta. Hawaye ne suka sake gangarowa a kuncinta ta ce, "Ya Nafi'u, na roƙe ka da girman Allah ka banni na koma gida. In dai haka ya Nafi'un da na sani ne, dan Allah." Kuka ne ya ƙwace mata dan tunda take ba ta taɓa tsorata kamar yadda ta tsorata yau ba. Dan ta tabbata gidan nan gidan kashe mutane ne babu kwanto. Shiru ya Shehu yi kafin can ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki matata ce, ina yake son zuwa bayan nan gidan?" Kallonsa ta idanuwan ta sun cika sosai da ƙulla, don ƙiris ya rage su gangaro. Ta ce, "Mutum ne kai ko aljani? Na roƙe ka da Allah, ko ma menene kai? Ka mai da Umma gida, aƙalla can ya Kabir zai kula." Wani asababbin kishi ne yake taso mai, wanda da ya ji na iya controlling, amma yanzu yana jin kamar ba zai iya ba. Hannu ya kai zai riƙe ta, da sauri ta janye jikinta, wanda har a lokacin rawa yake yi. Ga sai ɗiga take saboda jigewar da ta yi. Kayan ya kalla ya ce, "Ki sa kaya ki fito. In kuma ba haka ba na shigo da kaina zan saka miki."
Yana kaiwa nan ya fita daga ɗakin. Su kansa ya shafa yana shakar huci a hankali yana saukewa. Wai shin me ke damunsa? Me yasa yanzu bai iya controlling kansa idan a kanta ne? Bayan a ƙauye ba haka yake approaching ɗinta ba. Duk matsalar barin hotonta da yi ne, shi kuma sam ya manta akwai hoton a ɗakinsa, don abu ne da ya daɗe yana mafarki. Murmushin yaƙi tare da shafa sajensa wanda yake buƙatar aski da gyaran fuska, ya ce, "Mai so, ba za ki gane irin sanda na daɗe ina yi miki ba ne. Shi yasa gani ke zama miracle, abu ne da ban taɓa tunani ba, especially a garin da na je don na bincike aka yi suka kai na asibiti. Sai dai ganin ki yasa na san ba su ba ne suka kidnapping ɗina. Ganin ki yasa na ji shirin ƙin yin magana da na je da shi ba zai yi aiki ba. Ganin ki yasa har abincin da ban taɓa gamo da shi a rayuwata ba, na kai shi bakina. Then why ba za ki focusing a kaina ni kaɗai ba?" Ina ƙarasa magana tare da rantsi ido. Alhamdulillah, to yanzu ka gida nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.